أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 20 ga watan Zulqa'ada shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Yuniyo na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma a wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, ci gaba ne da karatun tafsiri na Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu za mu tashi ne a cikin Suratul Araf, aya ta 32. To, yau dai ga shi Alaramma baya nan, amma dai za mu karanta abin da ya sawwaka a cikin littafin Allah mai girma kuma mu yi fassara insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, yana ce ma wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, man harrama zinatallah, ma'ana ka ce ma wa'annan kafirai, waye wanda yake haramta kayan kwalliya da Allah ya samar ma bayin shi, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar da su daga rashi, da ba su, Allah ya samar da su ga bayin shi, wa tayyibati, da kuma abubuwa masu daɗi na abin da ya shafi abinci, minar rizqi, na arziki da Allah ya samar ma bayin shi. Qul, ka ce musu ya kai wannan manzo, hiya lillazina amanu fil hayatid dunya, tufafi masu kyau na ado da abinci mai daɗi da abin sha da sauran kayayyakin morewar rayuwa na abubuwan hawa da gidajen zama da kayan da suke sa ma wanda ya mallake su jin daɗi, an tanaje su ne lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, fil hayatid duniya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Amma Allah ya yarda a yi tarayya da su a cikin waɗannan kayayyaki na ni'ima, wanda ni'imar ba mai tabbata ba ce ba, mai gushewa ce. To Allah ya yarda kafiri ma ya samu, Allah ya yarda mushrikai su samu, da Yahudu da Nasara duka gaba ɗaya ya yarda da kowa ya ci abinci mai kyau, ya sha mai kyau, ya ji daɗi, ya bayar da mulki ma ga waɗanda ya so da ya ba, ya ba da wata dama ga wanda ya so da ya ba. Ma'ana za a iya yin tarayya, koko ana yin tarayya ga waɗanda suka yi imani wurin abubuwan morewar rayuwa, amma a nan duniya. Sai dai Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, amma ya keɓanci masu imani ne kaɗai a gobe kiyama. Wato bai yiwuwa a gobe kiyama ruwan da musulmai za su sha shi ma kafiri ya sha, ba za a sha ruwa tare da shi ba, ba za a ci abinci tare da shi ba, ba za a zauna gida mai kyau tare da shi ba, ba zai samu daman a aura mishi mata masu kyau ba.
Ba zai samu daman wato cin abinci ba ko shan abin sha. In kaga ya ci abinci, abincin da za a yi mai azaba ne in ya ci. In kaga ya sha abin sha, abin shan da za a mai azaba ne in ya sha wannan abin a gobe kiyama. Waɗanda za su ci mai daɗi, su sha mai daɗi, kuma ba tare da samun wani side effect ba, domin jin daɗi ne. Domin a nan shi yasa kaga kayayyakin jin daɗi a nan ana cewa suna da side effect, saboda an nuna mana wani ɗan jin daɗi ne mai gushewa. Ga jin daɗin an yi amma ya gushe. Mun fahimta ai ko? Shi yasa sai ga mutum yana cikin jin daɗin amma shi kanshi yana fama. Yanzu abubuwa na jin daɗi, in jin daɗi yawa sai ka ji an ce kuma uric acid ya shigo. Jin daɗi in yi yawa. In ko babu cin kayayyakin jin daɗin, shi ma kuma ka ji an ce akwai matsala, saboda babu wato samun cima mai kyau, baya cin abinci mai kyau, saboda haka shi ma yana da matsala. Wasu abubuwan ma kawai sai dai ka kau da kunnanka, kai da kanka kama kanka tsari kana balancing, amma in ka ce za ka bi kamar ana neman a hana ka cin abinci ne ma. Wannan a ce siga shi yayi yawa, wannan a ce starch ɗin shi yayi yawa, wannan kuma a ce in ka yawaita cin protein zai haifar maka da samun uric acid. Abubuwan da ya duk gasu nan. To wannan rayuwar duniya kenan. To amma ala kulli halin kayayyaki ne na jin daɗin rayuwa da Allah yake so a yi tarayya kowa da kowa ya samu. Fitina ce wanda ainihin ya biye ma wannan fitina sai ya rabu da addinin Allah a gobe kiyama, kaga sai ya faɗa cikin bala'i. To amma jin daɗin da babu maganan side effect, ba maganan tsufa, babu maganan ciwo, babu maganan gajiyawa, babu maganan wahala, wannan an yi tanajin su ne kawai ga waɗanda suka yi imani. Za su samu tufafi mai kyau, za su samu abinci mai kyau, za su samu gidaje masu kyau, za a ɗaura musu aure da mata masu kyau, matan da babu irinsu a nan, abincin da babu irin shi a nan, abin shan da babu irin shi, gidajen da ba a iya gina irin su a nan duniya, ba ma filin, domin duniya ƙarama ce. Can ko Allah ya tanaji fili iya ganinka na gidan mutum ɗaya. Gidan mutum ɗaya ya fi girman duniyan nan da abin da ke cikinta. Allah maɗaukacin sarki ce kazalika nufassilul ayat, kaman irin haka ne muke yin bayanin ayoyinmu, muke rarrabe su, liqaumin ya'lamuna. Amma muna yin haka ne ga mutanen da suke da sani, ma'ana da mutanen da suke da ilimi suka yi sani zai musu amfani na su gane. Kenan wannan aya Allah ya yi ma mushrikai raddi ne, shi yasa ya ce kul ya ayyuhar rasul raddan 'alal mushrikin alladhina yuharrimuna ma ahalla Allahu min al-libas wat tayyibati min al-ma'kulati wa ghayriha. Ya kai wannan manzo, ka faɗi wannan magana ta raddi akan mushrikai wayanda suke haramta abin da Allah ya halatta na tufafi da kuma abubuwa masu daɗi na abubuwan wato da za a ci da sauransu. To man alladhi harrama alaikum al-libas alladhi huwa zinatan lakum, waye ya haramta muku tufafin da yake kawa ne a gare ku, kayan ado ne a gare ku? To kaga wasu daga cikin musulmi su ma in ba su yi hankali ba sai ga suna tare da irin wannan guggubin. Wasu matsalar ke da ke faruwa da su ma, idan suka ga kana sanya tufafi mai kyau ka zame kaman abun tuhuma a gare su, suna ga kamar yana daga cikin imani ma ai kazanta. Abin da suke tunani kenan, wato kaman kazanta ma yana daga cikin imani a yi ta. Wasu haka suka samu wannan wato jarabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. To shi yasa kai musu wannan tambaya ya Rasulullah, wa man alladhi harrama alaikum, mun gane ai ko? Qul ayyuhar rasul, ka faɗi musu ya kai wannan manzo, inna tilka tayyibat, wa'annan abubuwa da suke masu wato daɗi na tufafin da za a sa, da abincin da za a ci, da abubuwan da za a sha, da kuma gida ka gan shi ƙalƙal ko ina an yi mishi ado an gyara, wannan in ka zauna iskar da ke kaɗawa gidan da ƙanshin da ke tasowa daga gidan, duk abun nan waɗannan duk da aka yi su, Allah ya yi su ne. Mun gane ai ko? Fil hayati lil mu'minina, sabida mu'minai, fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya.
Wa in sharakahum ghayruhum fiha fi dunya, ko da yake waɗanda ba muminai ba da suke yin tarayya da su wajen waɗannan abubuwa na morewar rayuwa a nan duniya, to khasatan bihim yawmal qiyama, waɗannan abubuwa sun keɓanci muminai a gobe kiyama. Muminai kaɗai za su samu wannan ni'ima. Muna fahimta ko? La yusharikum fiha kafir, a gobe kiyama kafiri ba zai yi tarayya da su ba. Li'anna aljannata muharramatun 'ala alkafirin, domin ita aljanna an haramta ta wato ga kafirai. Ita aljanna an haramta ta akan kafirai baki ɗayansu. Babu wani kafiri mai tsananin kafirci ko mai sauƙin kafirci da zai samu wannan ni'ima a gobe kiyama. To Allah madaukakin sarki ya ce, mithlu hadha tafsil, misalin irin wannan bayani daki daki, nufassilul ayati, muke rarraba ayoyi, liqaumin yudrikuna, da mutanen da suke iya riskan wannan bayanin. Li'annahum alladhina yantafi'una biha, domin su ne za su amfana da irin wayannan bayanan, wayanda suke iya riskan bayanin suke ganewa in an yi, su ne za su amfana. Saboda haka wannan bayani domin su aka yi, ko da wannan su bai gane ba, hakan ba zai cutar da wannan bayanin da ke ɗauke da hakan ba. Ta ba kuna so ku san menene aka haramta ba? To ku saurara ku ji abubuwan da aka haramta, wanda su ne ba a buƙatan mutum ya aikata su, ko ba a buƙatan mutum ya amfana da su, ko ya kusance su. To wannan ku ji su don ku kiyaye.
فواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah maɗaukakin sarki yake faɗi ma wannan manzo nashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada mu da shi cikin alheri a gobe kiyama. Yake cewa ƙul, ka ce musu ya kai wannan annabi, innama harrama rabbi alfawahish, kada ku matsawa mutane abubuwan da Ubangiji na ya haramta, wato su ne ayyuka masu muni, shi ake nufi da alfasha, ayyukan da suke masu muni in an ambaci yanda ake yin su, ko ayyukan da suke masu muni in an siffanta yanda suke. Ma zahara minha, abin da yake bayyana daga cikinsu, wa ma batan, da kuma abin da ya ɓoyu. Wal isma, sannan da laifi, duk Allah ya haramta ayyuka na zunubi. Wal baghy, da yin zalunci, wanda zalunci bi ghairi alhaq, wanda yake ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, da kuma ku haɗa Allah da wani wajen yin ibada, abin da Allah bai saukar da hujja na ai hakan ba, ba ku da wani hanzari na ku aikata haka, duk Allah ya haramta. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, hakanan da ku faɗi wata magana da za ku jingina ga Allah wanda ba ku da sani game da ita. Wayannan su ne abubuwan da Allah ya haramta. Muna fahimta ai ko? Ai kul, ka ce musu, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, li ha'ula'il mushrikin, ka faɗi ma wa'annan mushrikai, alladhina yuharrimuna ma ahalla Allah, wa'annan da suke haramta abinda Allah ya halatta, abinda Allah ya ce halal ne su sun haramta shi. Inna Allah innama harrama ala ibadihi alfawahish, Allah dai abinda kadai ya haramta ma bayin shi su ne kamar haka: alfasha, wa hiya qaba'ihu dhunub, su ne zunuban da suke wato masu muni, su ne abubuwan da Allah ya haramta ma bayi.
Wa'annan zunuban nan da suke wato masu muni, zahiratan kanat aw batina, wa'anda ake yin su a bayyane ne ko wa'anda ake yin su a ɓoye. Wa harrama al-ma'asi kullaha, kuma ya haramta ayyuka na saƙo baki ɗayan su ya haramta su. Shine abin da kai kanka zuciyarka tana maka ƙaiƙayi wurin aikata su, wa'annan ayyukan. Bayan nan daga cikin abubuwan da maɗaukakin sarki ya haramta, sannan ya haramta al-i'tida, ƙetare iyaka, shine zalunci kenan, zaluntan bayin Allah. Allah ya haramta wannan zulman 'ala nas, dan zaluntan mutane, wannan da zai shafi fi dima'ihim, wato a musu ta'addanci wurin abin da ya shafi zubar da jini, wa amwalihim, ko karɓe musu dukiya, wa aradihim, ko cin zarafinsu na abin da ya shafi wato mutuncinsu. Wa harrama alaikum an tushriku ma Allahi ghayrahu, kuma Allah ya haramta muku da ku haɗa shi da wani shi, mimma laysa lakum hujjatun fihi, na abin da ba ku da wani hanzari wato wajen aikata shi, abin da ba ku da hanzari wajen wato aikata shi. Wayannan su ne abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta ma wato bayan shi, abin da ba ku da hanzari, ba ku da wata hujja na ku aikata. Wa harrama alaikumul qawla alaihi bi ghairi ilmin, Allah ya haramta muku ku dinga faɗan magana game da shi ba tare da ilimi ba. Fi asma'ihi, cikin abin da ya shafi sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofin shi, wa fa'alihi, da ayyukan Allah, wa shar'ihi, da kuma shari'ar Allah. Kar ku sake ku faɗi maganar da ba ku da madogara, ba ku da hujja, kuma ku jingina ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan bai yi daidai da wato abin da Allah yake so ba. Wannan shine bayanin da ke ƙarƙashin wannan aya. Bayan nan maɗaukakin sarki ya ce,
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Maɗaukakin sarki ya ce wali kulli ummatin ajal, ma'ana kowane generation na mutane suna da iyakar da aka ɗiba musu, wanda idan wannan iyaka ta yi za su ƙare, ba za a sake samun wani ba a cikinsu, babu wanda za a samu yana raye cikinsu. Mun gane ai ko? To fa idza jaa ajaluhum, idan wannan lokaci nasu yayi, la yastakhiruna, ba sa samun jinkirin sa'atan, ma'ana jinkirin sa'a guda, kaman awa guda ko dan wani lokaci, wala yastaqdimuna, kuma ba sa samun wato a ba su dama na ƙarin lokaci. Da zarar lokacin yayi shikenan sun ƙare. Wannan abin da madaukakin sarki ya ce kenan, walikulli jilin wa qarnin muddatun wa miqatun muhaddadun li ajalihim. Ma'ana kowane generation da kowane ƙarni, shine shekara 100 ko, suna da wato lokaci da iyaka wanda aka iyakance ga ajalinsu. Fa idza jaa miqatuhumul muqaddar, idan wannan ajalin nasu da wannan lokacin da aka kaddarta musu yazo, la yata'akhkharuna anhu zamanan, ba za su samu jinkiri akan ƙin isa ga wannan lokacin, ma'ana ba za a yi musu ƙwange ba na inda a ce lokacin bai yi ba aka tafiyar da su. A'a, za a bar su har lokacin yayi. Shi yasa za ga wasu ɗan daman da aka ba su, za ga suna ta yin abin da suka ga dama su aikata, ba san cewa yana suna kan gaba ba, lokaci ya kusa yi wanda za a ce gaba ɗaya sun ƙare babu su. Wa in ƙalla, ko da kaɗan ne lokacin, wala ya taqaddamuna alaihi, ko in lokacin yayi ba za a jinkirta musu ya zamanto cewa sun gabatu akan shi ba, lokacin na yi shi kenan. A wannan nake cewa Wasu kan zo su tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yaushe za a yi tashin kiyama? Sai manzon Allah yakan duba yaro ƙarami sai ya ce, kun ga in yaron nan ya shekara 100, duka cikin ku babu wanda za a same shi a raye, gaba ɗayan kuma shikenan, wannan generation ɗin ya ƙare, sai kuma wasu. Kuma haka ne, kamar a yanzu ga wani yaro nan daga gefen hagun wannan mutumin da ke zaune. Idan da Allah zai ba wannan yaron tsawon kwana ya kai shekara 100, gaba ɗayan mu nan babu mu, an gama, kuma wasu ake magana, mu kuma babu mu a ciki. Ko akwai wanda yake da shakku haka? Nan da shekara 100 yanzu, kamar sanda wannan yaro zai kai shekara 100, a ce wani daga cikinmu nan yana nan a raye, a wannan magana babu ita. To shi yasa kowanne haka Allah ya yi ma kowane generation, kuma haka za a yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya har a ƙare baki ɗaya. Muna fahimta ai ko? To shi yasa kawai Allah ya ba mu sa'a na zama cikin wannan duniya. Allah ya ba mu sa'a mu yi abin da Allah yake so.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ga abin da madaukakin sarki yake cewa, ya ce ya bani Adam, ya ku wato ƴaƴan Adam, ana nufin mutane kenan, ya ku mutane. Nan ba an keɓance ya ayyuhal ladina amanu ba ne ba, ya ku waɗanda kuka yi imani ba ne. Wannan aya tana da ma'anan ya ayyuhan nas, ya ku mutane ne. Imma ya'tiyannakum rusulun minkum, ma'ana kenan ya ku mutane, idan manzanni suka zo muku daga cikinku, ma'ana manzannin nan kamar ku, mutane kamar ku, idan suka zo muku, su wayannan manzannin mutane ne kamar ku, idan lokaci yayi suka zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna labarta muku ayoyinmu. Faman ittaqa, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyayi abin da ke fusata Allah, wa aslaha, kuma ya gyara duk abin da ya ɓaci, yayi abin da ke sa Allah ya yarda, to wannan abin da zai tabbata a wurin Allah ga su wayannan mutane, fala khawfun alaihim, babu wani abin da ake ji musu na tsoro, wala hum yahzanun, kuma babu wani abin da zai same su na bakin ciki. Saboda haka ba za su yi bakin ciki ba wayannan da suka yi riko da abin da manzannin su suka faɗi musu na ayoyi. Muna fahimta ai ko? Abin da madaukakin sarki ya faɗi kenan game da su. To wannan abin da yake nuna mana, yana nuna mana kamar haka: ya bani Adam, ya ku mutane, idza ja'akum rusulun minni, idan wato manzanni suka zo muku daga gare ni, min aqwamikum, daga cikin mutanenku, yatluna alaikum, suna karanta muku, ma anzaltu alaihim, abun nan da na saukar musu, min kutubi, daga littafaina, fa'ati'uhum, zaman ku lafiya ku yi musu biyayya, wattabi'u ma ja'u bihi, kuma ku bi abun nan da suka zo da shi. Allazina yattaquna Allah, lalle wa'annan da suke jin tsoron Allah, bimtithali awamirihi, ta kamanta wato abin da Allah madaukakin sarki ya bayar da umarni suke yi gwargwadon ikon su, washinabi nawahi, da kuma yin nesa da abin da madaukakin sarki ya hana, wa yuslihuna a'malahum, suka kuma gyara ayyukansu, to la khawfun alaihim yawmal qiyama, wa'an wato taraddadi ko ainihin jin tsoro na wata masifa daga cikin masifun da za su faru a gobe kiyama, wanda matsaukakin sarki ya tanaje su ga waɗannan da suka kafirce. Mun gane ai ko? Wala hum yazanuna. Aya ta gaba take nuna mana cewa
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم، قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Mun tsallake? To na'am. To wallazina kadzabu bi ayatina ko?
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki yake cewa kuma to ga bayani kuma, wallazina kazzabu bi ayatina, wa'annan da suka ƙaryata ayoyinmu. Allah yana nufin ayoyi na shari'a kenan. Ayoyin Allah kashi biyu ne. Akwai ayoyi na halitta Allah subhanahu wata'ala, wa'anda suke nuna wa'annan abun fararru ne, kuma akwai wanda ya yi su, kuma wannan da ya yi su Allah ne. Mun fahimta ai ko? Wayannan ana ce musu ayoyi, wato ana ce musu al'ayatul kauniya, haka ake ce musu. Akwai kuma al'ayatul shar'iyya, ayoyi na shari'a, inda Allah zai ce ku yi, yana so ku yi gwargwadon ikon ku, da kuma inda Allah zai ce ku bari, yana son ku hannu baki ɗaya. To wayannan da suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, abinda Allah ya faɗi a yi suka ƙaryata, abinda Allah ya hana kada a yi shi ma suka ƙaryata. Kenan abinda Allah ya ce a yi suka ƙi yi, abinda ya ce kada a yi suka yi, sakamakon da ya ce zai yi a kai suka ce sai dai ya yi. Kaga wannan tsaurin kan kenan ko? Wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai, shine na inda Allah ya ce ayi suka ce sai ba za su yi ba, inda kuma ya ce kada ayi suka ce sai sun yi. Kaga girman kai ai kenan. Girman kai shine bijire ma gaskiya da gintse ma mutane. Mutum yana ganin ga gaskiya ya nuna bai buƙatar ta, bai buƙatar kuma a karanta mishi ita, amma aje ta a gefe. To kaga girman kai kenan. Mun fahimta ai ko? To ula'ika, wa'annan ashabun nar, sune yan wuta. Wa'annan sakamakon su shine mene? Sakamakon su wato shine wuta su wa'annan. Hum fiya khalidun, kuma za su dawwama a cikin wutan. Ma'ana za su dawwama a cikin wannan gida da Allah ya yi tanaji domin yin horo ga kafirai. Shi yasa sai a nan malam yake cewa wa ammal kafiruna alladhina kazzabu bi ayatina, amman kafiran nan da suka kareta ayoyinmu, walam yu'minu biha, basi imanu da su ba, wata rafa'u, kuma suka ma ɗauka kansu sama, takabburan, saboda girman kai, anil amali bima ja'atuhum bihi rusuluhum, dan kada su aiki da abin da manzanni suka zo musu da shi. Fa innahum ashabun nar, wayannan sune yan wuta, almulazimuna laha, wanda za su lazimci zama a cikin wutan, ma'ana wanda dindindin suna nan cikin wutan, almakithuna fiha abada, wanda suna nan har abada a cikin wutan. Mun fahimta ai ko? Wanda suna nan har abada a cikin wutan, haka Allah maɗaukakin sarki zai bar su har abada suna nan a cikin wutan, su wa'annan wato karkatattun bayi. Allah maɗaukakin sarki har abada zai bar su a cikin wannan gida na azaba, babu ranan fita. Wa'annan haka Allah zai yi musu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kiyaye mu baki ɗaya. Wannan abin da Allah ya faɗi mana kenan.
Sai kuma aya ta gaba, wacce wannan aya ita na karanta ta. To wannan aya ga abin da ita ke nuna mana. Tana nuna mana cewa to faman azlam, waye ya kai girman zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, daga waɗannan da suka ƙirƙiri ƙarya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya faɗi magana ta ƙarya ya ce haka Allah ya ce, ko haka Allah yake nufi. Mun fahimta ai ko? Wanda ya faɗi magana ta ƙarya ya ce haka Allah ya ce, ko ya ce haka Allah yake nufi, haka Allah ya ce ku aikata, ko Allah ya ce kada ku aikata, ko Allah ya halatta, ko Allah ya haramta. To waye wanda ya kai wannan zalunci? To kaga wannan kamar masu fassara Alƙur'ani da ra'ayi. Mun fahimta ai ko? Kamar masu fassara Alƙur'ani da ra'ayi. Wato a nan zan ɗan ba da wani misali da aka yi na fassara Alƙur'ani da ra'ayi. Akwai wani malami sai yake cewa, wa allau istaqamu ala tariqa, Allah ya ce da za su daidaita su tabbata akan ɗariƙa ta sufaye, lasqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa. To kaga tsakani da Allah, abin da Allah ya ce kenan, akwai cikin magabata wanda ya ce ana nufin wannan ɗariƙar Tijaniya ko ɗariƙar Ƙadiriya, shi yake cewa in sun samu istiƙama a kanta. Kaga wannan son zuciya ne, fassara ne da ra'ayi ƙarara. To kaga wannan maganan tunda ta shafi magana Allah ne, ko ya shafi wani abu ne da Allah ne ke yi, kamar abin da ya shafi wato halattawa ko haramtawa, kaga Allah ke yi ko manzon shi. To idan wani ya kutsa yayi ba irin yanda Allah ya ce ba, ko ba irin yanda manzon Allah ya ce ba, to a nan ne shine din sai ya samu matsala. Allah maɗaukacin sarki ya kare mu. A nan ne sai akan samu matsala ɗin idan wani da zai kutsa game da wato ire-iren waɗannan hanyoyi irin na son zuciya. Au kazzaba bi ayatihi, ko ko waye wanda ya kai wato girman laifi daga wannan wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, abin da Allah ya faɗi shi ya ƙaryata saboda girman kai, dan kada yayi abin da Allah ke nufin a yi. To waye wanda zalunci shi kai irin na wannan? To sai Allah ya ce mana ula'ika, irin wayannan, yanaluhum nasibuhum min alkitab, wannan rabonsu na littafi zai same su. Amma ga yanda abin zai kasance: hatta idza ja'atuhum rusuluna, har sai in manzanninmu sun zo musu. Ma'ana kenan mala'ikan mutuwa da waɗanda suke taimaka mishi akan wannan aiki na ɗaukar rai, har sai in sun zo, yatawaffawnahum, suna neman cikawa da su, ma'ana suna neman karɓar rayukansu. Qalu, sai mala'ikun su ce masu waɗannan kafirai masu ƙaryata ayoyin Allah ko masu jingina ma Allah ƙarya, cewa aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abun nan da kuka kasance kuke bautawa koma bayan Allah? Ma'ana ina abun da kuke bautawa wanda ba Allah ba, ina yake yanzu? Qalu, sai su ce dallu anna, wannan ya ɓace gare mu. Wa shahidu, a nan ne za su tabbatar, ala anfusihim, akan kawunansu, annahum kafirun, lalle su, annahum kanu kafirin, lalle su sun kasance kafirai ne su. To a nan abin da yake nufi, la ahada azlamu min alladhi yaftari ala Allah al-kadhiba bi nisbati shirki ilayhi. Babu wanda ya kai zaluncin wanda ke ƙirƙirar ƙarya ga Allah ta jingina, bi nisbati shariki ilaihi, ta jingina ma Allah abokin tarayya.
Awin naqs, ko kuma ta jingina ma Allah nakasa, awil qawli alaihi bima lam yaqulu, ko kuma ta faɗin wata magana ga Allah na abin da Allah bai faɗi ba, aw kazzaba bi ayatihi aljaliya, ko ya ƙaryata ayoyin Allah na bayyane, alhadiya, masu shiryarwa, ila siratihil mustaqim, zuwa ga hanyar shi miƙaƙiya. Ula'ikal muttasifuna bidhalik, wa'anda suka siffantu da irin wannan aiki, yanaluhum hazzuhumul maktubu lahum fil lawhil mahfuz, wato wannan rabon nasu da aka rubuta shi a cikin allo abin kiyayewa, min khairin, na alheri zai same su, za su samu alherin a nan duniya, au sharrin, ko kuma sharri da Allah ya yi ya rubuta zai same su a nan duniya, kuma ba a nan ba, ko samun duniyansu ba sun kuɓuta ba ne. Hatta idza ja'ahum malakul maut, har sai idan mala'ikan mutuwa wato ya zo musu. Idan mala'ikan mutuwa ya zo musu, me zai faru? Wa awanuhu, da mataimakan shi, minal mala'ika, daga cikin mala'iku, liqabdi arwahihim, domin karɓar rayukansu. Qalu lahum, sai su ce musu, tawbihan lahum, dan kuryatarwa a gare su, ainal aliha, ina allolin, allati kuntum ta'budunaha min dunillah, wa'anda su kuke bautawa kuka bar Allah, ina suke? Ud'uha litanfa'akum, to ku kira su mana su muku amfani. Qala al mushrikuna lil mala'ika, to a nan ne su mushrikan sai su ce ma mala'iku, ma'ana a nan sai mushrikan su ce ma mala'iku, wai a tunaninsu cewa ko za su samu sauƙi. A tunanin su mushrikan hakan in sun faɗa zai sa a tausaya musu. Laqad zahabat 'anna al-aliha, ai allolin sun tafi, ba su tare da mu yanzu. Allati kunna na'bud, wanda mu muke musu bauta ba Allah ba. Wa ghabat, kuma sun faku yanzu ba su a nan. Fala nadri aina hiya, ba mu san a ina za mu gansu ba. Wa aqarru ala anfusihim, nan ne suka tabbatar makawunan su, annahum kanu kafirin, lalle su sun kasance ne akan kafirci. Lakinna iqrarahum fi dhalika alhin hujjatun alaihim, sai dai wannan confessing da suka yi, tabbatarwa da suka yi a wannan lokacin, wannan hujja ce da ta fada kawunansu. Walan yanfa'uhum, kuma hakan ba zai taba amfanar su ba. Ma'ana hakan da suka faɗa ba zai amfane su ba. Mun gane ai ko? Hakan ba zai amfane su ba. Abinda Allah ke faɗi mana kenan. To a taƙaice nan, min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, almu'minu ma'murun bi ta'zimi sha'airillah, mumini an umurce shi da ya girmama duk wasu alamomi na taken Allah subhanahu wata'ala. Wato wannan alama ce na shari'a ta addini. An umurci mumini na ya suturce al'aurar shi, ma'ana mutum ya sa kaya, sanya tufafi na mutunci. Akwai irin tufafin da ake sa wanda a wurinmu duk wanda ya sa wannan tufafin to mai mutunci ne. To mutum ya kiyaye irin wannan tufafin. Mun fahimta ai ko? Duk inda ka je, irin tufafin da ake sawa a matsayin mai mutunci, to ka kiyaye irin wannan tufafin. Kun san kuma wani abu da shi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bambanta da wasunsu, ba sa sanya tufafi na shahara. Mun fahimta ai ko? Kamar yanzu akwai wani lokaci da ake sukan wasu daga cikin malamai na Ahlus sunna da suka tafi ƙasar Turai, sai suka sa irin kayan Turawa, rigan sanyi ne ma daga cikin abin da suka sa, ba su sa irin wannan rigunan da muka sa ba, sai ake ta sukar su. To daga jin masu sukan kasan ba su da ilimi. Dan da suna da ilimi za a ce to ai sahabbai ba sa sa tufafin shahara. Muƙaddara inda sahabbai za su zo nan, da za su dinga sa irin wannan hulan zanna da muke sawa, da irin wannan rigunan da muke sawa, ko dai kaftani ko kuma shakwara da jamfa da wando, su za ga za su sa. Wannan riga da muke kimantawa na mutunci shi za su dinga sa, ba duk inda ka tashi gittawa ba a yi ta nuna shi a ce ka ga sanan da sauransu. Wato ka zama ko da yaushe ka zama stranger. To shi yasa sahabbai su ba su yin wannan.
Menene aka umurce mu da shi? An umurce mu sa mu rufe al'aura kuma mu sanya kaya na mutunci. Ba wai lalle ba, ba wai lalle tufafi addini ba ne ba. Kaman a yanzu in ce misali, ni yanzu idan na tafi ƙasashen Turai, dole irin wayannan kayan da na saba su zan ta sawa, shine addini. Ba abin da Allah ya ce kenan ba. In fahimta ai ko? Ana son dai a rufe al'aura. Bayan an rufe al'aura kuma a yi kwalliya. Ana son a rufe al'aura kuma a yi kwalliya, kuma a bi ƙa'ida na sanya tufafi irin na addini. Kada a sanya tufafin da zai ja ƙasa, kada ya yi almazaranci wurin sanya tufafi, shine ƙa'ida ta addini. Allah Maɗaukakin sarki yana son a yi kwalliya a inda za a je wurin sallah, a yi kwalliya, ba irin yadda wasu suke zuwa sallah wanda za a ga cewa sai dai wata jarabawa ce ta same ka in ka tsaya kusa da su. Kun san akwai irin mutanen ko wanda za ka kai da kanka Allah ya yi ma jarabawa a yau ka tsaya kusa da shi, saboda ya sanya tufafin da bai kamata da ya sanya ba, wannan in ka ɗamfare shi suna wari tufafin kuma za su ɓata ma riga, musamman in ka sa fararen kaya. To kaga duk wannan abin lura ne. Malam ya ce wa khasatan inda tawajjuh lil masjid, musamman kuma lokacin da za a tafi masallaci. To kaga nan shi ma a kiyaye, akwai wani na nan shi kuma in yayi ado wannan dama in zai fita harkar shi ne, amma yana dawowa gida dama shi kullun yana nan da riga ɗaya zai dinga tahowa masallaci, jallabiya. Shi masallaci baya tahowa da ya kwalliya ya sanya tufafi mai kyau. To ana son za a zo masallaci ka taho irin tahowar da cewa misali za a ji kana kanshi ba a ji kana wari ba. Ka kalli abubuwa biyu, manzo Allah ya ce duk wanda ya ce zauna a gida kai ya shigo cikin mu. Wanda da ya ci albasa mai lawashi kada ya shigo cikin mu, ya zauna a gida. Haka nan wanda da ya ci tafannuwa kada ya shigo cikin mu wurin yin sallah, ya zauna a gida, dan saboda kada ya cutar da mutane. Ko mala'iku suna halartar sallan, sannan duk abin da yake cutar da mutane to yana cutar da mala'iku. Duk wani abin da yake da ƙarfin wari to mala'iku ba sa son shi. To kuma wannan wuri ne da mala'iku suke haɗuwa tare da mu wanda ake yin ibada. To kaga duk sai a girmama irin wayannan. Sai malam yake cewa man fassara alqur'ana bi ghairi ilmin, wanda ya fassara alqur'ani ba tare da ilimi ba, aw afta bi ghairi ilmin, ko ya ba da fatawa babu ilimi, aw hakama bi ghairi ilmin, ko yayi hukunci ba tare da ilimi ba, faqad qala ala Allah bi ghairi ilmin, lalle ya faɗi magana ya jingina da Allah ba ilimi. Wa hadha min a'zamil muharramat, kuma wannan yana daga cikin mafi girman abubuwan da Allah ya hana. Fil ayati, a ayoyin nan da muka karanta, dalilun, akwai hujja, ala annal mu'minina yawmal qiyama, akan cewa mu'minai a gobe kiyama, la yakhafuna, ba su cikin jin tsoro, wala yahzanuna, ba su cikin bakin ciki, wala yalhaquhum ra'bun wala faza'un, wani firgicewa ko rudani. Mun gane ai ko? A ce mutum ya firgita ko ya ruɗe saboda abin da zai gani a wannan rana ba zai tsorata shi ba. Wa idza lahiqahum fama'aluhumul amnu, da zaran ma koda irin hakan ya riske su, ma'ana idan sun riski wannan lokaci na kiyama, to lalle ne makomansu shine samun aminci. Azlamun nas, wanda yafi kowa zalunci shine man attala muradallahi ta'ala min jihataini, wanda yake a cikin mutane yake wofuntar da abin da Allah yake nufi mutane su sani su aiki da shi. Wannan su ne malamai, miyagun malamai. Abin da Allah yake so bayin shi su sani, abin da Allah yake so bayin shi su aiki da shi, idan sun tashi sai su diverting tunaninku, sai su fassara ya daidai da irin abin da suke so a sani, ba abin da Allah ke so a sani ba, sai su fassara ya daidai da ra'ayinsu. To duk wanda yayi wannan jihatu ibtali ma yadullu ala muradihi, wato ɓangaren bata abin da ke nuni game da abin da Allah ke nufi, wa jihati ihamin nas, ko ainihin ya sa mutane dimuwa, bi anna Allah arada minhum ma la yuriduhu Allah, cewa ga abin da Allah ke nufi alhalin ba shi yake nufi ba, amma zai ɗimautar da mutane. To wannan lalle ne babu wanda ya kai shi zalunci a duk cikin mutane. Wannan azzalimi ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da ire-iren wayannan. Saboda haka wannan shine aya ta 37. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa, za mu tashi akan aya ta wato 38. Mun tsaya a nan kenan, za mu tashi akan aya ta 38 idan Allah ya kai mako mai zuwa. Kuma
Allah muke roƙo ya sa wayannan ayoyi tsarkin da suke da shi, Allah ya sa wannan tsarki ya yi amfane mu, Allah ya gadan man da tsarkin zuciya da kuma wato dacewa. Subhan.